Da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV take gabatar muku da shi. To, ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunanka da sunan kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abdullahi Ismail Amuma. Ni ne CEO na wannan kamfani, Amuma Agro Seed Chemical Nigeria Limited. So a taƙaice dai wannan shine sunan kamfanin namu.
Za mu so mu ji.
Takaicen tarihi na dai, mun fara wannan business ne tun daga 2012. Muka shiga kasuwa, muka fara dako ɗauka kaya, mu ne kai can, kai can, kai can, har Allah da ya zo nufa mu ma za mu samu jarin kanmu wanda za mu zo mu ƙirƙiri fasaha wadda za mu kawo ci gaba ga al'ummar ƙasar nan tamu. So wannan kamfanin namu mai suna Amuma Agro Seed Chemical Nigeria Limited ya yi ƙaurin suna a faɗin duk na sassan Najeriya, babu inda ba a samu ba, saboda kayan mu ingantaccen kaya ne. Muna yin, muna herbicide, muna seed, ga su nan dai da samu da daman su. Babban abin da ya ja ni in zo in buɗe wannan kamfanin shine sakamakon yawancin 'yan masu kamfanonin nan da muke da su a Najeriya ba na Hausa ba ne ba, na irin foreign Turawan nan ne. So kuma muna samun ƙalubale wajen price da suke ba mu kullum. Ta Allah za ka zo ka buɗe kaya, sai ka gama sai da kaya, za ka je ka sake siyowa. Yadda ka sai da kaya sai ka yi ciko a yanda za ka zo ka sai da wani kayan. To kuma kaga kullum ta Allah kuɗin kai ne ke ƙara shiga ciki. So muka ce bari mu samo wa manoma abin da zai ba su sauƙi, wannan Allah da in ka siya goma za ka dawo ka zo ka yi amfani da shi. So a taƙaice dai, tarihin kamfanin namu, abin da ya fara, mun fara ne daga katan 5 zuwa katan 10, da katan 10 zuwa katan 20, da katan 20 muka tafi har 100, da 100 muka tafi 200, 200, 500, har 1000. To mun fuskanci ƙalubale da yawa sosai sakamakon za mu kawo wajen nan. Wasu na cewa za mu iya, ba za mu iya ba, za mu kawo. Muka miƙa lamarin mu ga Ubangiji har Allah ya sa mu kawo matakin da muke kai yanzu. Muka zo muka ƙirƙiri wannan ofis namu, ga samfuran kayan mu nan duk su ne kamar haka.
Wane irin ci gaba wannan kasuwanci yake bayarwa matasa?
To wannan kasuwanci ya ba wa matasa ci gaba sosai tun daga farkon buɗe kamfanin nan zuwa yanzu shekara 2 kenan. Shekarar farko muna da matasa aƙalla mutum 10 zuwa 15 zuwa 20. Shekara ta biyu da muka tafi yanzu aƙalla muna da matasa sama da mutum 100 wanda suke ci a ƙarƙashin wannan kamfani namu, wanda suka dogara da kansu, suka ba mu gudunmawa, muke komai tare da su a cikin wannan kamfani namu mai albarka, wanda ke da take mai laƙabi Amuma Seed Agrochemical. Shine abin da ya kawo mana koma baya shine ba daga 'yan kasuwa wanda za ka fara kawo abinka za su ce ai a gida ake yin shi. Kuma ku da ya kamata ku zo ku ba mu ƙarfin gwiwa, tunda sakamakon wannan faɗan daba da sace-sace da waye, muka ce bari mu ɗebo matasa 'yan uwanmu, mun rage wa gwamnati wani sassa na gungun wanda za ɗan iska da haka, wanda muka zo muka jawo su jikinmu, muka zauna da su, muka nuna musu yadda rayuwa take, saboda kowa gaba ya gina kansa.
To ya kake ganin a ce shugabanni za su shigo suna tallafawa ire-iren ku da kuke ɗiban al'umma, kuke gina al'umma da yawa a ƙarƙashin ku? Shin kana ganin za ku
To ai shugabanni wasu mun bi su, suna ganin kamar in suka yi maka za ka zo ka wuce su. Mu fatan da muke yi kullum mun dogara ga Allah, Allah shi yake komai. Amma har idan shugabanni suna ganin, musamman gwamnati tana ganin za ta tallafa mana, to babu abin da muke so shine a ce muna da babban jari wanda har za mu iya kawo injina da wasu abubuwan nan daga waje. Sannan kuma babban nasarar da muke so mu samu shine akwai ma'aikata da dama wanda ya kamata su bawa mutane ƙarfin gwiwar yin aiki a gida. Da ka fito da kayan ka sai ma'aikaci ya kama, akan me zai kama maka kaya? Sata kake yi ko kuma dan fashi ne kai da za a ce an kama maka kaya? To wannan abu ma muna neman gwamnati ta sa ido a kansa, sakamakon muna facing challenge na wasu masu irin sha'awar shiga wannan kamfanonuwa namu ko masu irin so su yi irin wannan aikin a cikin wannan Gari na mai albarka, wato jihar Kano, da ita ƙasar tamu baki ɗaya Najeriya.
To, ya kake ganin tasirin wa'annan kayayyaki da wannan kamfani naku yake samarwa, musamman idan aka kwatanta da wanda ake shigo shi ƙasar waje?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato sakamakon shigo wannan kayan namu Najeriya, wannan ƙasa tamu mai albarka da kuma jihar mai albarka, ya taimaki manoma 100%. Za ka je ka sai kaya na babban kamfanin da zai shigo da kaya daga waje, ya zo sai mara kaya 6,000. Sakamakon namun ka zo ka sai shi 3,000, abin da wancan na 6,000 zai maka, wannan 3,000 zai maka shi.
To, wane ƙoƙari kake na tabbatar da ingantaccen wannan magunguna na kuma wani albishir za ka ba manomanmu na Najeriya da ma wajen Najeriya game da abin da wannan kamfani naku yake yi?
Mu babban albishir da za mu ba manoman namu shine kullum ta Allah manoman mu su ne abin alfaharinmu. Wanda idan suka ji kes abin da ya musu wanda ba daidai, mu dama kullum ta Allah akan gyara muke, kuma akan ba daidai muke ba. Dama mu muna son mu ga ana gyara mana.
To, a wannan gaɓa wace shawara za ka ba manoma?
Babban shawara zan ba manoma shine kullum ta Allah duk abin da aka ce sabo ne a wajen su, to kafin su fara gwadawa akan amfanin su, to su tabbatar da sun fara testifying ɗinsa, su fara yin sampling ɗin kayan su ga ingancinsa. Ba wai daga kaya shigo da kamfani kawai kai a ka je yana da sauƙi ko kuma ka je tsada, bar ka ƙoƙari ka je ka sa kuɗin ka sai. A'a, ya kamata a ce ka san ingancin abu kafin ka fara amfani da shi.
To, duba da wannan shiri namu na Hausa ne, na ga nau'in magunguna kala-kala. Ko za ka gaya manoma wani irin magani ne wa'annan da kamfanin ku suke samarwa?
To, ga su dai kan maganin mu iri iri, dan ma a nan ma akwai wanda ba mu sa su a ciki ba. Amma muna da maganin wariya wanda za ka fesa shinkafa, wanda za ka yi tun tana yarinya za ka fesa, zai ware maka ciyawa, zai bar maka irin amfanin da yake ciki, wato shine 2,4-D. Akwai kuma mai aikin wanda yake kashe ƙwaro wanda yake na ci haka, shine Rickshuter. Akwai imidacloprid, shine wanda yake da chlorpyrifos a ciki wa 5%. Sai kuma ga su dai lambda, kowa dai ya san abin da lambda yake da amfani da shi. Cypermethrin ma manoma sun san amfaninsa. Ga su nan, ga Reclovis, su ma sun san amfaninsa. Amma dai duk da haka muna da sauran wanda bai ƙare ba. In Allah da ya ƙare ba za mu ƙara yin ta'ammali da shi ba.
To, ga irirrika na ga wannan kamfani na samar. Ko za ka gaya manoma wani irin irirrika kuke samarwa, kuma wani irin albishir za ka musu musamman na ruɓanya yabanya akan wannan
Eh, wannan sabon iri ne muka kawo, wato a irin albasa ka gansa, a Red Ole hybrid F1 ne. Wannan babban iri ne kam Najeriya kowa ya san hybrid. Duk wanda abin da aka ci hybrid babba kenan. Wanda duk wanda ya amfani da wannan sabon albasar ya san me zai girba insha Allah. Saboda kafin mu kawo shi, wannan daga waje muke kawo shi, kafin mu kawo shi da muka fara amfani da shi muka gwada maka ingancin sa. Muna da shi a waya da yadda muka fitar da shi za mu saka. Wannan kuma kabeji ne. So muna da nau'in kabeji kala kala biyu. Ka gan su nan. Wannan muna ce masa Gloria. Duk manoma ya san amfanin kabeji Gloria. Wannan kuma muna ce masa Oxalis hybrid F1. Kowa ya san me aikin hybrid F1, Oxalis, kowanne da bambanci da kamfaninsa. So kuma muna da shi irin tumatir da irin kankana. Su ma dai wannan hatsi ya kaga na manoma ne. Mu kuma ɓangaren mu shine mu ba su abin da za su je su kare wannan hatsin nasu da yake a gona ko kuma yake a inda za su je su aje shi. So mu shine amfanin mu, amma ba mu muke samar musu da hatsin da za su yi amfani da shi ba. A'a, su za su samar da abin su. Mu dai kawai namu mu ba su irin da za su shuka, mu tabbatar da mun ba su ingantaccen iri wanda duk inda suka je za su yi alfahari da wannan kamfanin namu mai suna Amuma Seed Agrochemical Nigeria Limited.
To, ga mai son mu'amala da ku ta wace hanya zai same ku?
Zai same mu a lambobin wayoyin mu kamar haka, ga su nan mun rubuta su a jiki. Amma idan ya kira ya ga bai same mu ba, dole muna buƙatar kuma wajen inda yake sayan kaya, yana lambobin su iya samun su. Dama kullum muna faɗa, kwastomomin mu sune abin alfaharin mu a koda yaushe. Kuma To, lambobin wayan namu shine kamar haka: 08166800084.
Za mu so mu ji lambar waya.
Sai kuma ɗayan lambar tamu 08023429726.
To, saƙo ga manoma da manya-manyan masu sayar da kayan noma, musamman na wajen cikin Kano ma na cikin gari, me za ka gaya musu game da in suna buƙatar kayayyakin da za su same su a ko'ina?
Muna da abin da zan gaya musu shine kullum ai manyan masu siyan kayan mu sun san inda suke siyan kayan mu. Muna da manyan diloli, muna da manyan kwastomomi, Babban dilan mu dai a Kano da ko ina kewaye shine Alhaji Tasi'u Umar ɗan kasuwa. Shine babban dilan mu a ko ina. Duk inda ake neman kaya, duk wanda ya nemi Alhaji Tasi'u Umar ɗan kasuwa zai samu kayan mu a kowane iri kuma a farashi mai rahusa. Ko kuma Ibrahim Umar Amuma, shi ma ɗan uwana ne kuma aminina ne, abokina ne. Shine wanda yake kula da harkar cikin kasuwa da sauran abubuwa. Wayannan mutumin da lissafa, duk wani nau'in kayan da kake so ka samu a wajen su.
To, a matsayinka na shugaban wannan kamfani, wanne sako za ka tura wa ma'aikatan wannan kamfani da kuma fatan alheri?
Kullum ni abin da nake ƙara gaya wa ma'aikata na shine su mai da hankali, su mai da hankali. Wannan ita ce sana'ar mu, abu alfaharin mu, ita ce cin mu, ita ce shan mu. A kullum ta Allah muna gaya musu tsaya su mai da hankali. Duk mutumin da zai yi abu dan Allah kuma ya masa dan Allah. Kuma muna alfahari da su, sun ba mu gudunmawa 100%. Su ne da ba da su ba za mu kai wannan wajen da muke kai akai ba.
Ga manoma?
Manoma, alhamdulillah, su ma mun gode musu 100%, tunda sai da su kayan namu zai tafi.
Kuma su ci gaba da
gwada kayan mu a koyaushe, kuma muna maraba da su.
Mun gode.
Na gode.